To madalla abokan aiki, sannan ku da ƙoƙari, za mu dora daga inda muka tsaya. To mune miki lale marhaban a cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum. Sai shi wannan abokin nashi sai maza ya ce mu menene? Na ci ciwon ciki. Sai ya koma ɗaki ya ɗauko wani haka ruwa a roba, tofi ne ashe. Sai ya kawo, sai ya ɗaga shi ya bashi, yana sha, wani ma yana zubewa. Ni dai ina ta kuka, dan ni wallahi ban ɗauka zai kai safiya ba. Kawai abin da ma duk ya gaya min ya min, ni sai na ji ma ai wannan ba wani abu ba ne ba ma mutum gashi zai mutu, eh mana.
Tunda gashi za ki rasa shi.
Kawai in gaya miki, a lokacin yana bashi wannan abun sai ya ta amai, eh, yana bashi wannan ruwan sai ya ta amai, ya ta amai, daga nan sai gudawa kuma.
Tofi. To.
Kawai sai bacci. Da ya samu yayi bacci, washi gari da sassafe, kafin ma 'yan gidan su fito, da ke duk sun koma ɗakunan su, kafin su fito sai na fita. Ina fita sai na je wajen wani baba ne a gurin shi, sai na gaya mai, na ce na ba shi da lafiya, na tarar da shi ya fito daga masallaci. Na ce ba shi da lafiya, don Allah zuwa ne ka taimaka mana da kuɗin da za mu je asibiti. Sai ya ce wallahi lokacin da ya sa ƙafa sai ya tafiya sa bai gaya min ba. Duk abubuwan da kika ga ya same shi, shi ya jawa kansa. Ya ce ki fita daga harkar mutumin nan, ki rabu da shi ya yi rayuwarsa shi shi kaɗai. Wannan mutumin in kika biye ta shi, wallahi wata ran ba mahaifiyarki kaɗai kike takama da ita ba, ita ta yi miki saura. Na ce, ya ce to sai kin sai da ita kin bashi kuɗin, in dai za ki ci gaba da rayuwa da wannan mutumin. A lokacin in tsaya ma in ji mai mutumin yake faɗa, kawai na gaba zan iya ba, ai yana ma ƙara wulaƙanta shi ne a gabana, haka nake gani. Kawai na fara kuka, na juyo. Ina juyowa na zo gida, sai na je wani makocin mu dama yana aikin asibiti, sai na je sai na gaya masa, na ce gashi gashi, na ce dan Allah ka zo ka duba shi, ko nawa ne ka gaya min, ni zan nemi kuɗin a yau zan baka. Sai ya ce to shikenan. Ya zo gida ya dudduba shi, ya rubuta magani, ya kirawo yaro ya ba da kati da kuɗi, ya ce a je a siyo magani, ya ɗaura mai ruwa, sai da ya sha drip guda uku aka ƙara masa. Kafin ruwan nan ya ƙare har ya farfaɗo, ya fara dawowa hayyacinsa. Ni kuma kawai da na sai da kayana, ai duk wasu kayan kicin masu amfani a cikin gidan da muke akwai wani ɗaki.
To.
Can na ɗeba kayan, aka bani buhunhuna, ita makociyar tawa haka na sassa su a cikin buhu.
Kika jera.
Ɗakin kawai muna ɗan ajiye abubuwan mu ne a ciki.
A nan kika je kika ɗauke wani.
Sai na ajiye shi a ciki, eh. Da na ajiye shi a ciki, sai da haka ta faru, sai na je na ɗauki wannan flax ɗin, sai na je na kai shi gidan wata mata makociyar mu, irin dillaliya haka. Na kai mata, sai ta siya.
Tunda shi dillali naki yana kwance.
Sai ta siya. Dan a lokacin ma ƙawata ita na tambaya, na ce ina zan je, ta ce ma in kai gidan wanci. Ina zuwa ta siya shi 4,000, ta bani kuɗin. Ina zuwa gida sai na same shi a zaune, ina sallama, maimakon ya amsa min sallama ta, mutumin nan kawai sai ce waye yunwa. Na ce yunwa kuma? Ya ce yunwa nake ji yau. A lokacin yake ce min yau rabona da abinci tun shekaran jiya kamar yanzu. Na ce a ina kake kai kuwa baka ci abinci ba? Sai ya ce min yanzu ba lokacin magana ba ne, shi dai kawai in ba shi abincin da zai ci. Dama da na taho a hanya da na je sai da wannan abin, sai na ga ɗan shi, sai na ce ya je ya ce wa babansu baban su ya dawo. Kawai ina zuwa gida muna tsaye muna wannan maganar, sai ga su sun yi sallama, 'ya'yan gaba ɗayan su banda uwar. Sai suka shigo. Da suka shigo na ce su shiga, sai na je wajen wannan ita abokiyar zaman nawa, sai na ce mata in ta gama abinci ta zubo mai. Sai ta ce to, ta zuba. Na zo na kawo masa wannan kuɗin, sai na ɗauka na fita na je gidan wanda ya zo ya sa masa ruwa. Sai na kai masa kuɗin shi, sai ya ce gaba ɗaya abin da aka kashe a lokacin da ke ba irin yanzu ba ne, ya ce 1,700.
Kika ba shi. To.
Ya ce amma ki bani kawai 1,000. 700 Allah ya sa min ita a mizani na.
Allah sarki.
Na ce amin, na mai godiya. Na ba shi 1,000, na kama hanya na taho, na shiga na je na siyo su taliya haka, na zo kawai na kunna wuta na ɗora. Ina gama su ma yaran suna zaune, na ba su suka ci, shi ma na kawo mai banda wancan da ya ci, ya ƙara ci.
Aka ƙara ƙara.
Amma mutumin nan wai ya tambaye ni a ina kika samu wannan kuɗin, me ya faru, ya aka yi, waye waye waye, har rana irin ta yau.
Ta.
Sai wata ran ma da muna hira ne kawai nake gaya mai, na ce kaga abin da wane ya min da na je lokacin da baka da lafiya ya bani kuɗi mu je asibiti. Ya ce me ya miki? Na ce wallahi wasu maganganu ya zauna yana min na banza da na hofi. Me ya ce miki? Na ce kawai ai ya wuce. Na ce amma ina bala'in ganin mutuncin sa, ban so ya min wa'annan maganganun ba.
Ya ce to Allah ya rufa asiri, in dai zaki biye ta mutane ai sai sun raba ni da ki.
Ya ce.
Waye waye waye, ai ki daina kama zancen mutane, ni duk abin da kike min ni ba dan iska bane, na san abin da kike min. Kawai muka ci gaba da harkokinmu a lokacin. Kawai in gaya miki, sai da na tabbatar ya ji sauƙi, ya je gidan kishiya ta yi kwana 2 ya dawo, sai na ce ta. Na ce ni ya labarin, sai ban nuna masa ma maganganun da ya min cewa in yafe masa waye waye ba, kawai na basu ba a cikin hayyacin sayi ba. Sai na gaya masa, na ce ya labarin kuɗi na?
Ta, sai da an rufe baki.
Eh, sai ya ce ai kuɗinki, ai da muka zo da na ce miki an kawo motar gawayi, ai cuta ta suka je suka sai da gawayin nan ba su gaya min ba, kafin in je zuwan da na gidanku suka je suka sai da gawayin nan, amma yanzu sun koma sun je za su siyo wani gawayin, in suka siyo za a zo a saida a bani kuɗi na sai in baki kuɗin ki. Na ce kwana nawa za su?
Ta.
Ya ce kwana 3. Na ce yanzu kwanan su nawa da tafiya? Ya ce kwanan su 3, kwana 6 gaba ɗaya za su yi su je su dawo.
Ta.
Na ce to shi kenan, ai kin san irin wannan. Na ce don Allah ni ban ce ka ce komai ba. Na ce kawai ishiru, Allah ya kai mu nan da kwana 3, kwana 3 tai.
Shiru.
Shiru. Anta Asma'u ba sai na fara daina bacci ba. Saboda kawai na ga hanyar da asiri na zai toni mata zo.
Ta.
Ni ana fama da abin da za a ci, ban ga ta inda za a yi ba ma a nemi wa'annan kuɗin, kuɗi ba 1000 ba, ba 2000 ba a ɗauka a bani.
A baki.
Ta ina za su zo? Kawai sai na takura na ɗaga hankali na. Yau in kuka ba ni da aiki sai kuka. Shi ko maimakon ma ya kwantar min da hankali a sanar rashin mutuncin shi ya fara.
To.
Ko abinci ba na iya ci gaba ɗaya.
Saboda tunani.
Eh, na bi na tashi hankali na a lokacin na rasa yanda zan yi in gaya miki. Ai kuwa a lokacin daga baya me ya gani me ya gani, kawai sai ya ce min, sai muka je gidan wani abokinsa wanda su suka yi tafiyar, na sa shi a gaba, na ce wallahi tun da ya ce su suka koma siyo gawayi sai mun je gida. Muna zuwa gidan sai muka tarar da shi a ƙofar gida. Sai na gaishe shi, ya amsa, sai na ce wane? Ya ce na'am. Na ce a'a, hakun sai da gawayi ne? Sai ya ce wani gawayi? Sai ya ce gawayi man da ya ce mun kun koma ku je ku kawo gawayi. Ya ce to, ya ce mu shiga daga ciki.
To.
Sai muka shiga. Abokin nan da ya zo ya ce gaskiya ni ba zan yi shiru ba, ka sa ni a cikin magana, yarinya tana ganin mutunci na haka kawai. Ya ce ke wallahi ni tafiya farko ma da aka yi ba da ni aka yi ba.
To.
Ya ce don haka ki je ki cisa mijinki a gaba ya gaya miki inda ya je, ni ma dama na ce sai na tuhume shi. Amma ki fara tuhumarsa ki ji inda ya je. Ai kuwa muka taho hanya.
Ta.
Da muka taho hanya mun zo za mu tsallaka titi, na ce ka san Allah? Na ce wallahi al'azim yanzu idan na mutu shari'a da kai da dangina wallahi ba za a gama ta ba. Na ce to ko ka gaya min inda ka kai min kuɗi.
To.
Wallahi al'azim ko kuma kan titin nan zan hau mota ta taka ni.
Ta taka
Ce kuma wannan yar ba zan kunce ta ba.
Tare za ta taka ku.
Eh, na ce wallahi tare za mu mutu. Sai kawai in gaya miki kamar irin a fim ɗin nan an saita, kawai sai ga da ke garin da muke manyan motoci suna wucewa haka. Kawai sai ga luxurious nan tana ta wannan uban gudun.
Ta.
Kawai na zabura. Sai ya riƙe ni. Dan Allah ki haƙuri, ki haƙuri, zan gaya miki, zan gaya miki.
Kuma kira da gaske ne ko dai?
A wallahi barazana ce, mahaukaciya ce ni.
Ah, da ta kika ji da rayuwa.
Taɓi jan, wallahi barazana ce kawai dai, ai ya san in hakan ta faru wallahi ya san abin da zai biyo baya, tunda sautari ana gaya masa. Ya ringa kiyaye wasu abubuwan amma yana kin kiyayewa, kin ga duk abin da ya faru ko ai yana ciki.
Kwarai.
Sai ya ce min ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, zan gaya miki, mu je gida in gaya miki. Na ce wallahi kafata ba zan ɗaga daga nan gurin ba sai ka gaya min. Mutane ne suka cuce ni, cewa aka yi in kai kuɗin nan za a yi min kuɗi da su.
Ah?
Kaddara ko ganganci.
Shine da na je na kai kuɗin nan, kuɗin da basu fito ba kenan. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An tafi wada.
Kawai sai muka raba hanya.
Ta.
Sai na can gidan wannan mamantawa, shi kuma na bar shi a tsaye a gurin yana ta kwalla min kira. Na banza na ƙyale shi kawai na tafi can. Ina zuwa yaranta suka karɓi yarinya ta, kawai sai na kwanta. Ina kwanciya Allah ya kawo min bacci. Ni dama kawai so nake in ji kuɗin suna ina. Kuma da ya gaya min sai na ji wallahi kamar an cire min wani abu.
Kin huta.
Ina kwanciya bacci ya ɗauke ni. Sai gashi ya zo, da ya je gida ban je gida ba sai ya zo na. Yana zuwa sai ya ce mata ina ina, ta ce ai tun da na zo bacci yake. Bacci take. Sai ya ce ai dama na fuskanci abin da ya faru ba a hayyacinta take ba, aljaninta ne.
To.
Mama ta ce aljanu kuma?
Kina da suna?
Sai maman ta ce me ya faru? Sai ya ce a'a.
Bata gaya miki, bata ce miki kuma bata ce ni dai ta shigo mun gaisa, sai ta kunce yarinya sai ta kwanta. Ta kwanta kuma shikenan. Kaga har yanzu ma bata farka ba. Sai ya ce to shikenan. Idan ta tashi na dawo. Da na tashi daga bacci ma tana so ta tambaye ni me ya faru, kuma tana jira in gaya mata, sai ta ga dai ban faɗa ba. Da ta ga ban faɗa ba kawai ta ƙyale. Na gama wuni na, ta ce ya gidan naku yake ne? Na ce gidan nan namu sai a hankali. Aka zuba min abinci in ci, na ce ni tafiya ma zan yi da shi, na tafi da shi. Na je na ce na ci a gida. To in gaya miki haka muka yi ta murginawa. Muka yi ta murginawa, yau kaza gobe kaza. Ni kuma tun da ya gaya min kuɗi ga inda suka tafi, ban ƙara ma bi ta kan zancen kuɗi ba.
Kin san
Na san wannan kuɗin sun shiga har abada ba za su fito ba.
shiga.
Kuma gashi an saki layi ga inda aka tafi ma. Kawai sai ya zo min da wata rana, sai ya zo min da wata shawara. Wance na ce na'am. Shawarar da na yanke zan koma gari kaza da zama.
To.
Amma ya kike gani? Sai na ce saboda me zaka koma gari da kaza da zama? Sai ya ce ai an samar masa gareji a garin an buɗe mai. Ina tafiyar da nai wata da watanni. Na ce i to ai can garin na je. Baki ga yadda suke neman kanikawa ba kaza da kaza, waye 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 ya gaggaya mu. Amma na yanke shawara in dai zaki zan je. Na ce a za ni. Zaki? Na ce eh za ni, tafiya mabuɗin ilimi. Na ce kuma ko ba komai ga ƙuguna ga naka, Allah ya kawo hanyar da kuɗi na za su fito.
naka. Ta.
Mace kaga in ka je kai aiki ka dawo, in 1000 ka samu sai ka ban 500 in aje, sai mu ci 500. Na ce a haka a haka in dai ana tarawa ko da naira ɗaiɗai ne, to insha Allahu kuɗi na ko ba su fito ba wasu abin za su fito a ciki. Sai ya ce to shikenan. Ai kuwa na kirawo mama na a waya na gaggaya mata, ta ce to Allah ya sa haka ce tafi alkhairi. Sai ta ce amma dai zan zo kafin mu tafi ko? Na ce zan zo. Sai ya gaya min da aka ɗan kwana biyu da yin wannan magana, sai ya gaya min ya ce sakin ɗakin nan da muke ciki zami. Ita wannan ƙawatawa sai na je sai na samu mamanta, sai na gaya mata, sai na samu babanta, kai lokacin ita mamanta ta tara su.
Ita ma.
Eh, sai na samu babanta na ce abba, ya ce na'am, na ce zan kawo kayana gidan nan a ajiye min. Saboda kaji kaji za mu koma gari kaza da zama, duk sanda muka dawo sai in ɗibi kayana, in ko ba mu dawo ba zan sa daga gidanmu a zo a kwashe min, dama kayan kicin ne sai kayan sawa wanda ba zan tafi da shi ba. Sai na ce, sai ya ce to shikenan, ya ce ga ɗaki kaza na in kin zo ki sa kayanki a ciki. Na ce to. Ai kuwa muka kama hanya. Muka zo na ɗebo kaya, duk wani abu da na sani zan ajiye shi, na ajiye shi a ciki. Abun fashewa kuma sai matar shi wadda ya aura a lokacin ta ce to a kawo ɗakin ta ajiye, saboda nan ɗakin yara sukan shiga. Ce ki kasu nan ki ajiye su. Na ce to shikenan. Sai na ce mai to kayan aiki fa da zamu tafi da su garin. Sai ya ce ka in ɗau komai, zai siyi komai. Ni kuma saboda na san halin gangan ɗinsa.
Ta.
Sai na ɗauki sirisho, na ɗau tukunya guda ɗaya wadda dai gejin ciki na da nashi, tun da lokacin yarinya ta ma bata fi wata 13 ba ko 14. Sai na ɗauki duk abin da na san dai zai mana amfani. Gaya miki sai na yi buhu guda ɗaya. Sai ya ce min to zai je wani gari a nan kusa da mu, an kira shi aikin mota, zai kwana ɗaya da wuni. Ya nake gani? Sai na ce to ya ban kuɗin mota zan tafi gidan mu, tunda a tashar garin nan za mu hau mota inda za mu je. Idan ya zo sai ya je gidan mu, sai mu fito mu zo tasha sai mu hau mota.
Na.
Da na zo na gaya mamanmu, sai mamanmu take min dariya. Na ce a'a. Sai ta ce wai dama da gaske nake bin shi zan? Sai na ce zan bi shi. Sai ta ce ita hankalinta bai kwanta ba.
Da tafiya.
Eh, ta ce ni hankalina bai kwanta ba da tafiyan nan. Ki yi haƙuri ki ƙyale mutumin nan ya tafi inda zai je. Sai na ce akwai dalilin da yasa nake so in bi shi. Sai ta ce wani irin dalili ne? Kin ga bata san an sai da kayan ɗaki ba. Sai na ce mata ni dai ina da dalili. Sai ta ce zargin mijinki kika fara? Sai na ce a'a, ni bana zargin sa. Na ce duk wannan abin da yake faruwa ban taɓa zargin sa ba, ko in kawo a kaina zai je ya nemi mata. Na ce wallahi ban taɓa yi ba. Na ce akwai dai dalili. Me dalilin? Na ce kawai ki bari zan gaya miki ba yanzu ba. Sai ta ce to Allah ya sai Allah ya tabbatar da alkhairi. Na ce to shikenan. Ai ku kwanan shi biyu sai gashi ya zo.
Ya taho.
Yana zuwa ya zo gidanmu ya ce min zai shiga sabon gari, akwai wanda zai wa aiki a can garin da zamu je, ya turo da kuɗi zai siyi kaya.
Ta.
Kayan aikin. Sai na ce to ya ba, amma haɗa a tashar da zamu hau mota. Sai na ce to ya bani kuɗin motar da zan hau, kuɗin a Daidaita Sahu in je wannan tashar. Sai ya ciro 150 ya bayan. Sai na karɓa, raina da ya ɓaci a lokacin.
A ɗari da Ga buhun kaya.
A 150. Ga buhu ɗaya na kaya, ga akwatinmu, na ɗauki akwati na ƙaramar da babbar. Na ɗauka da ita za mu tafi. Sai bayan ya tafi sai nake cewa mama mu kin ga fa 150 ya bani. Sai ta ce ai da na gaya mata 150 ya ban bata taɓa mai magana ba, yau wallahi da sai ta mai.
Ce ni fa wannan mutumin na fara gajiya da al'amarinsa. Ta ce za ki tafi?
In ji ta.
Ai ko bai baki abin da za ki ƙaru ba, ya baki iya abin da zai kai ki tashi. Ta ce mu ni ba neman wani abu nake yi a gurin shi ba.
Eh.
Amma ke dai ya fita haƙƙin ki man, yanzu kuma za ku tafiya ma ni zan baki kuɗin a daidaita sahun da zaki. Kishiyar mama mu ta ce haka dai za a yi haƙuri. Tunda Allah bai yanke zama ba, dole sai dai a yi ta haƙuri. Ai ko ita ta bani kuɗin a lokacin, ta ban 350, ta ce in je. Da na je na hau a daidaita sahu, ina zuwa tasha wajen ana dab da magariba, sai na ga abokin shi, ashe har da abokin shi a tafiya.
Za a yi tafiya.
Eh, sai gaya min cewar, sai na ce, sai ce ina kayana? Na ce ga su. Aka fito da kaya daga cikin adaidaita sahu, in gaya miki. Kawai sai na ga yana ɗauko kaya na kasu gaban wata mota. Sai na ce a wace motar za mu tafi ne? Sai ya nuna min wata mota, na ce wai ya Allah, na shiga uku.
Wace irin mota ce?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kar ya kawo abin da ba zai wuce ba.
Eh.
Kai, sai ya nuna min wata mota.
To, ƙatuwar mota ce?
Inna lillahi, anta Asma'u. Ina irin motar nan da kika sani doguwa. Ai motar na rantse da Allah ta yi daga gate ɗinku tsawonta zuwa jikin wannan ginin da muke zaunan nan. Ke kin ga girman mota?
Doguwar mota.
Irin motar nan da ake loda mata baya mai an kaya mai bayanta haka zaki ga a rufe yake.
Wannan babban mota ce?
Katuwar mota fa.
Irin manyan motocin da ake lodi.
Eh, waɗanda ake sa kaya a ciki, amma ita a rufe take, zaki ga tana da ƙofofi guda biyu ta baya. Ana buɗe ƙofa ɗaya ɗaya, a rufe take. Irin dai dogayen motocin da suke bin manyan hanyoyi. Wai a ciki za mu tafi, na ɗora hannu aka na kurma ihu. Sai abokin ya ce ki rufa min asiri. Kin ga mijinki baya nan, yanzu in aka ce mai tsakanina da ke me zan ce?
To.
Nake ta kuka. Nake ta kuka, na dinga kiran maman mu a waya ta ki ɗauka.
To.
Kuka na ya ƙaru. Sai can sai gashi ya zo bayan sallar isha'i. Yana zuwa na ce wai a wannan motar za mu tafi? Ya ce to me a ita man za mu tafi, ke ni yanzu ina na ga 5,000 5,000 ɗin da zan biya mana mu hau mota a ƙaramin mota mu tafi. A wannan motar za mu tafi.
Garin da nisa.
1,500 za a kai mu mugun nisan ma. Dubu ɗaya da ɗari biyar biyar dubu kai wallahi ba zan ce ga awannin sa ba, amma gaskiya fa da nisa, kudu ne.
Ya yi awa nawa? Kudu ne?
A arewan nan yake, amma dai yana da nisa sosai, kin gane?
To.
Garin Yarbawa ne. Shikenan sai ya wannan, sai nake ta kuka. To wannan kukan na me? Na ce na rantse da Allah gida zan koma, ko zan tafi daga nan tashar in tafi gidan mu a kafa, ni ba zan bi ka ba. Waye waye, sai shikenan sai direban mota sai ya gama a tsaye a jikin mota ina ta kuka. Sai suka zo da irin yan union haka. Sai ya ce malam lafiya, me kamata take kuka? Irin za su tuhume shi nan. Sai ya ce a'a ba fa wani abu ba ne. Ya ce matata ce. To ya za a yi ta ringa kuka? Sai kuna cikin fasinjan mota nan ne? Sai ya ce eh muna ciki. Sai ya ce kaga tsoro ne da ita, bata saba da irin wannan mota ba, daga na nuna mata na ce a wannan mota za mu tafi shine take ta kuka. Sai suke min dariya. Sai direban ya ce saboda haka kike kuka? Na ce eh. Sai ya ce to kar ki damu, a gaba za ki tafi a kusa da ni, in ji direba. Sai na ce to shikenan. Shine sai ya ce min ina jin yunwa, ni dai na shiru. Sai ya ce mu zo mu je wajen wata mai sai da abinci. Muka je wajen matar, aka kawo min me zan ci, na ce a kawo min tuwo, aka kawo min. Ina na sa shi a gaba dai ina zaune ga yarinya ta. Mata har ta fuskanci dai ina cikin damuwa, ta ce yarinya me ya faru? Na ce ba komai. Sai ta ce ina za ku? Sai na gaya mata. Sai ta ce ki kwantar da hankalinki kin ji, ce ki yi haƙuri, komai lokaci ne, wata ran an ce mai ya tafi ma ba zai tafi ba. Ta ce kuma kin ga baki tara iyali ba, da kin tara iyali shi ma ba zai ce zai tafi da ke ba. Irin matar dai wallahi in gaya miki ta ringa Eh, nasiha har sai da na fara dariya a gurin matar nan.
Ta miki nasiha dai.
Ta ɗauki 'yata ta goya ta ringa jijjiga ta sai da ta yi bacci. 11:05
Aka tashi, jirgi ya tashi.
Sai direba ya fara hon.
Ta.
Ina matar za ta tashi, ta ce ba za ta tashi ba saboda in ta tashi a ina zan zauna. Ta ce bari sai na ga tafiya ku kin ji 'yata, sannan sai in Eh, sai in tashi.
Ta tashi.
Ta ce ga lambar wayata, in kin je ki kira ni, ina da mutanen arziki a garin, zan haɗa ki da su. Sai aka karɓo wayarsa aka sa lambar mata, in gaya miki. Aiko sai direba ya fara hon, muka zo. A cikin gaban inda direba suke a ciki akwai ɗan wani guri da suke mai tudu kaman gado haka. In bacci ya kama su a hanya a gurin suke kwanciya.
Sai aka
Sai mutumin ya ce in shigo nan. Aka kama zan hau babban mota, ban san yadda zan yi ba.
Sai a kinkime ki.
In ɗaga ƙafata ma sai nake ganin ai tazarar ta yi yawa daga ƙasa zuwa inda zan ɗaga ƙafa.
Ta.
Na ce mai ni fa ba zan iya ba. Na kunce yarinya, abokin shi ya karɓe ta, shi ya cicciɓa ni.
Shi mai gida.
Shi. Na hau kan motar nan, sai direban ya ce min in hau gurin, sai na hau gurin. Na zauna, ya ce in ma zan kwanta in yi bacci, in kwanta in yi bacci. Aka miƙo min yarinya ta, sai ya leƙa, sai ya ce kai ne mijinta? Ya ce, to shigo, ga ka ga matarka, zai fi daɗi. Ce to shikenan, ya gode. Ai ko ya shigo, abokin nashi ma, muka shiga dai gurin mu uku, muka zauna muka tattankwashe kafan mu. Mota ta tashi ƙarfe 11 na dare da kwata.
Ana da tafiya. An hau
Ana ta tafiya, ana ta tafiya, ba mi nisa ba sai aka ce, aka kira shi a waya direban, aka ce hanya ba ta da kyau.
To.
Hanya ba ta da kyau, ka samu guri ka kwana a duk inda kake. In ya so ana kiran sallah asuba sai ka tafi.
To.
Sai ya ce to mun zo daidai Marabar Jos. Sai direba ya ce hanya ba ta da kyau, anan za a kwana.
To ba sauraro, bari ba dakata, abokan aiki gare ku.